Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallona da saurare na, ina muku barka da wannan lokaci. A gurguje ina so amfani da wata 'yar dama da nake da shi yanzu bisa wasu abubuwa da na ga suna faruwa a media na wani bawan Allah da nake jin labari wai an kama shi. A wani tsohon mawaƙi ana ce masa Aminu J Town, wanda nake jin labari akwai wasu abubuwa da aka fitar da shi na waƙe-waƙe da ya yi musamman ga shugaban ƙasar Nijar. Ina so wannan saƙo ya zamana saƙo ne wanda zai kai zuwa ga hukumomin Nijar idan Allah ya sa tana da hannu a ciki, da sauran kuma wato ainihin al'umma baki ɗaya game da wannan ƙadiyya. Ban fiye son shiga irin lamura irin wannan ba saboda yanayi na maslaha. To amma in abu ya kama akwai gyara a ciki da za a yi, to ko kuma jan hankali zuwa ga mutane ga abin da ke wakana, to ba laifi. Wannan mawaƙi kowa ya san sa, mawaƙi ne wanda ya shahara yin wasu waƙoƙi wanda sun fita daga da'irar al'ada da addini. To amma dare da Allah subhanahu wata'ala sai ya ganar da shi ya kuma shiryar da shi, sai ya daina irin wayannan waƙe-waƙen, ya aje su a gefe. Za a biya shi ya waƙa ko ya ci ma wani mutunci ko wani abu. Amma da Allah ya ganar da shi sai ya dawo ya daina. Har ma yanzu ya dawo ya zo yana sukan wayanda duk suke aiki irin nasa na da, kuma yake sukan duk wani abin da yake ganin ba daidai ba a media. Duk da kasantuwansa na wannan mataki akwai abin da ya kamata kuma a ce yana kawar da kai, ba komai ba ne in ya gani dole sai ya yi tsokaci a kai saboda kasantuwar abin da zai je ya kai ya komo na maƙiya da sauransu. To amma abubuwan da yake gaya suna matuƙar burge ni saboda kasantuwarsa da mutumin banza ne, yanzu ya dawo sahun mutanen kirki. To gaya ya kamata a ƙarfafa shi, gaya ya kamata a taimake shi. Shi ne nake ganin ƙoƙarin nake yaba ma abin da Dr. Idris ya yi a baya, Idris Abdulaziz Bauchi kenan, wajen ba shi gudunmawa domin tuban da ya yi. Ko shakka babu ta wannan ɓangaren na jinjina malam da sauran ire-iren mutane masu ƙoƙarin ganin duk wanda ya kama hanya madaidaici a ga an ƙarfafa su an taimake shi. Wannan shi zai sa hanyar da wasu zai sa hanyar da buɗe ma wasu su ma su tuba, domin za su samu ƙarfin cewa in sun tuba akwai wanda zai iya tallafar rayuwarsu, domin wasu rayuwarsu ya ta'allaku ne gaba ɗaya akan sabon Allah da suke yi da abubuwa da suke yi na bijirewa dokar Allah da kuma kawo fasadi, saboda wannan hanya kaɗai ne shine hanyar cin abincinsu. Amma a yayin da suka fahimci in sun tuba akwai taimako da gudunmawa da al'umma za su iya ba su, to wannan yakan taimaka gaya kaga ana samun masu tuba, don wasu ba yadda suka iya ne sai sa ba su bar wannan harkan ba, amma sun tabbatar da harkan halaka ce, amma tunda hanya ce ta cin abincinsu, to kuma ba su samu wani harka wanda zai iya taimakon su domin su magance damuwarsu ba. To a dai wannan mataki sai na ga shi wannan bawan Allah ya yi kukan kura, ya yi ƙoƙari ya bari, kuma dama Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya bar abu dan Allah, to Allah zai musanya mashi da abin da ya fi alkhairi. Da wannan babin nake ganin cewa sai kuma abubuwan da suka dinga biyo baya, taɓa wasu da yake, shikenan sai aka fara bin sa da sharri, sai ake zaƙulo tsofaffin waƙoƙinsa wanda ya yi wanda yake ba kafin ya tuba. Daga ciki sai aka zaƙulo waƙar da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar kafin ya zama shugaban ƙasa, wanda cin mutunci ne gaya. To ko shakka babu wanda aka masa yana da dama ya bi haƙƙin abin da aka masa, amma but in musulmi ne wanda aka mawa, ya kamata ya gane cewa in mutum ya shiryu ya daina wani abu, ko kuma ya dawo ya fito ya nemi yafiya, ko kuma ya tuba daga wani abin da yake, to ya kamata kai kuma ka saduda ka karɓa ka kuma yafe masa, domin Allah ta'ala yana son wa, yana son masu yafiya. To a wannan babin nake ganin cewa labarin da muke ji cewa wai an kama shi, a wannan saƙo ne kai tsaye. Idan waɗanda suke da alaƙa da kama wannan yana da alaƙa da shugaban ƙasar Nijar ne, saboda abin da na ga an fitar, to su yi ƙoƙari don Allah su yafe ma wannan bawan Allah tun da ya tuba, kuma ya janye in ma akwai wani abin da za a yi, su nemi ya janye abubuwan da ya yi na cin mutuncin shugabansu ko kuma shi cin mutuncin shi da aka yi.
Wannan abu ne mai kyau gaya. Amma da bai tuba ba ne ya ci gaba ko da harkokinsa, to kaga a wannan babi ana da damar da za a iya hukunta shi ko don gobe. Amma mutumin da ya tuba ya bar harkar, wasu kuma makiya suka yi amfani da wannan abin da ya ada domin su ga an tozarta shi saboda wasu tone-tonen asiri da yake musu. To gaya wannan abu bai daidai ba. Domin ko Allah subhanahu wata'ala ana masa laifi, amma idan ka tuba ka gyara, to Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Kuma Allah ta'ala yana son masu jin, masu gafara, masu yafiya idan an musu abu. Amma ba laifi ba ne dan an maka abu kana ganin ba za ka iya yafe ba, ka ɗau matakin da ya dace kamar yadda Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil innama sabilu ala alladhina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Wanda aka zalunce shi, aka yi abin aka masa ba daidai ba, ya ɗau mataki, to wayannan ba sa daga cikin mutanen da za a wato ainihin toza za a suna daga ba sa cikin mutanen da za a zarge su da yin ba daidai ba. Hasali abin zargi yana kan mutanen da suka yi zalunci ne ba tare da an musu komai ba, suka yi abin da ba daidai ba, ma'ana suka shiga haƙƙin mutane da mutuncin mutane. Shi yasa a irin wannan matakin da ke gani su masu zaƙulo abubuwan nan da yake ba daidai ba ne ku riƙa yin wannan, tunda har an tabbatar da ya tuba, duk da kasantuwar mu mun san waɗanda suke zaƙulo abubuwan suna yi ne saboda huce haushin abin da wato ainihin yake musu na tonon silili ko kuma gaya musu gaskiya da yake yi bisa abubuwan da su suke ba daidai ba. Ko shakka babu, ga dukkan wanda ya san ya kamata da ganin ya kamata al'umma ta rayu cikin mutunci da wato addini, to ba zai so abin da aka ma wannan bawan Allah ba. Saboda haka duk da kasantuwar hakikanin abin da ya bayyana bai bayyana cewa ga waɗanda suka kama shi ba, tunda ana magana cewa ya zo nan Abuja ne kamar da ke jin labari, to abin da yana ta yaɗuwa. To amma in gaskiya ne wannan abin, to muna kira da a yafe masa tunda ya tuba. Amma idan mutumin da aka ma laifi na ganin ba zai iya yafewa ba, to ya sani shi ma yana da wasu laifuka da yake wa Allah subhanahu wata'ala da wato ainihin ya kamata shi ma ya nemi yafiya, Allah ya yafe masa. A wannan babin nake ganin cewa ya dace a yi wa wannan bawa Allah adalci, a dubi yanayi. Domin ko mutum musulmi ya addini, tsarin ma addini, idan mutum ya yi laifi kafin ya musulunta, ya zo ya musulunta, al-islamu shi musulunci yana goge duk wani abin da kai kafin ka shigo cikinsa. Shi musulunci yana goge duk wani aika-aika da kai kafin ka shigo cikinsa. Yau da mutum zai kashe duk mutane da dama, akwai mutanen da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi abubuwan da bai dace ba, amma dalilin shigansu musulunci hakan ya tabbatar da an yafe musu. Yanzu ga ba ga Wahshiyu dan Harba, shi ya kashe Hamza. Malaman tarihi sun ce shi ya kashe Hamza, amma kuma daga baya zai musulunta. Musuluncin da ya yi ya goge duk abin da ya aikata a baya. Haka nan ga Sumama. Sumama yana daga cikin mutanen da ya yi tawa'adi wa manzo Allah, ya kashe mutane da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma da ya zo ya musulunta, me ya faru? Ya goge, sai musulunci ya goge duk abin da ya aikata kafin ya shiga musulunci. Haka nan su Khalid bin Walid suna daga cikin mutanen da sun wa addini ta'adi kafin su musulunta. Amma bayan su musulunta, wannan bai zama dalili na waiwayen abin da suka aikata ba. Domin Allah ta'ala ya ce wato ainihin wala tusaluna amma kanu ya'maluna. A wannan babin nake gani duk wanda yake zakule zakule, yake zakulo laifukan wasu, to ya tabbata shi ma sai an zakulo nashi wata rana. Kuma in an tashi zakulowan ba wanda zai masa uzuri. A wannan babin nake gani kira nake zuwa ga mutane a ji tsoron Allah, a daina yin abubuwa makamancin wannan. In mutum ya tuba ya bar abu, to kai ma kamata ya kai koyi da shi in kana irin aikinsa, ka tuba ka bari. Domin ba farkon ake ji ba, ƙarshen ake ji. In mutum ya tuba ya bar abin da yake, to ƙarshen sa yayi kyau kenan. In baka tuba ba, to kaga ya nuna cewa kana kan hanyar ɓata, kuma ko shakka babu ba za ka yi da ka sanin abin da ka kasance kana aikatawa kafin lokaci ya ƙure maka ko wasan da lokaci ya ƙure maka. To saboda haka ba ma fatan irin wannan da na sana. Saboda haka muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya isar da wannan saƙo zuwa ga wayanda za su ji ta su kuma yi amfani da ita. Allah ta'ala ya ganar da mu, ya daidaita mu Akan abin da yake gaskiya ne, ya kuma karɓi ayyukanmu, ya tsare mana imaninmu. Wannan shine, wallahu ta'ala